Ga Baban Chinedu can yana koya maka Bible, ni kuma yanzu bara na ɗora maka Qur'ani ka iya, ka san yadda ake fassarawa. Abinda Allah ya ce a aya ta 71 a Qur'ani, haka ya ce: "Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya." Allah yana magana ne akan siradi. In baka san meye siradi ba, ka je ka tambaya. Wani guri ne, wata gada ce, bridge, wanda sai mutum ya bi, sai mutane sun bi ta kai za su je aljanna. Ka gane? Duk musulmi in an ce masa siradi ya san me ake nufi. Amma kai tunda ba musulmi ba ne ba, wataƙila sai ne maka bayani. To, bridge, gada wadda sai an bi ta kanta sannan a je aljanna. To, Allah subhanahu wata'ala ya ce babu wani daga cikin ku face sai ya bi ta kan wannan gadar. Shine wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika. Kuma wannan ya kasance a gurin Ubangijinka ya zama dole. Allah ya riga ya tabbatar wa da kansa, kuma ya riga ya rubuta, ya zama ya zartar da shi. Allah subhanahu wataala ya sanya ya zama dole kowa sai ya bi. Kuma ba musulmi kadai ba, ko kai, wallahi na faɗa maka, sai ka bi ta kan wannan gadar. Sannan in ka yi aikin alkhairi, in ka musulunta kan ka mutu, to ba za ka faɗa ba. In ko baka musulunta ba har ka mutu, to wannan mai tabbatar maka, wallahi sai ka faɗa cikin wuta a wannan rana. Shine Allah subhanahu wataala yake faɗa: "Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya." Sai ayar gaba wacce take nuna su wane ne ba za su faɗa ba. Sai Allah subhanahu wataala ya ce: "Thumma nunajjil ladina taqaw." Allah ya ce sannan sai mu tseratar da waɗanda suka yi imani, masu takawa, kuma suka aikata aiki na ƙwarai, musulman kirki. Allah ce sai mu tseratar da su. Shine thumma nunajjil ladina taqaw. Sai mu wannan gadar da za a bi, Allah ya ce to akwai waɗanda za mu tseratar da su, musulman kirki za mu tseratar da su, ba za su faɗa ba. Wa nadharu zalimina fi jithiya. Allah ce sai mu bar azzalimai a cikin ta a gurfane. Sun faɗa kenan, sun riga sun yi condemn a ciki. Allah ce azzalimai. In ka ji Alqur'ani an ce an yi maganar zalunci, duk inda ka je, a wani gurin ma Allah kai tsaye ya fito da abun ɓaro-ɓaro, sai ce: "Wal kafiruna humuz zalimuna." Waɗanda suka kafirce wa Allah, suka ƙi bin Annabi Muhammadu, su ne ai asalin azzalumai, in ji Allah subhanahu wataala a Qur'ani. Saboda haka duk mutumin da ya mutu bai imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba, wallahi summa tallahi yana cikin waɗanda Allah ba zai tsiratar da su ba, za su faɗa waccan gadar wacce kace wai musulmi ne za su faɗa, arna ne za su faɗa cikin ta, ba musulmi ba. Ka ji da kyau, domin aya ta 72 ita ce ce: "Thumma nunajjil ladina taqaw wa nadharu zalimina fiha jithiya." Za a tsiratar da waɗanda suka imani, suka aikata aiki na ƙwarai, masu tsoron Allah, masu takawa, a bar azzalumai.